Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, kamar yadda kuka saba gani, insha Allah a cikin ci gaba da tutorial lecture ɗinmu. Insha Allah za mu kawo muku tutorial lecture ɗinmu ci gaba daga inda muka tsaya daga shafin da ya gabata. To kai tsaye dai wannan idan shine farkon shigowarka a wannan shafin, a daure a danna alamar subscribe, a danna alamar liking da kuma sharing. So yanzu kai tsaye insha Allah za mu je za mu ɗora ci gaba da bidiyon mu inda muka tsaya a wancan tag ɗin. Mun tsaya a nan yanda ga inda homepage ɗin ya nuna. To insha Allah yanzu kai tsaye za mu ci gaba da za mu matso da wannan ya dawo nan, wannan matso da shi ya dawo nan, sannan mu zo mu sa wani logo a nan, nan ma mu sa logo, sannan mu nuna nan about our company, inda mun ce daman misali muke kawo akan company na network. Nan kuma sa misali akan product and services ko good and services. So a hankali yanzu za mu ci gaba insha Allah. Zan je kai tsaye a mu ga yadda a lecture ɗin zai ci gaba. So yanzu kai tsaye nan zan cire wannan abubuwan da na sa daga nan, ban da shi zan cire wannan ma. Yawwa, to wannan height ɗin da na sa 50. Yawwa, so it's okay. So yanzu bari na yi Control S na yi saving, bari na kuma na yi refresh. Aha, kun ga ya buɗe mana. Gashi wannan gray color, wannan white color. So yanzu bari wannan mu ɗan ƙara rage shi sama, ko kuma yanzu bari mu buɗe wannan ya ƙara da sama. Bari mu mai da shi 200, wannan ma 200, saboda yayi ƙarami da yawa. So yanzu za mu je nan kai tsaye, da mun bai 50, sai mu cire 50 ɗin ne kuma 200 pixels. Wannan ma kuma 200 pixel, inda tsayin su zai ɗan yi tsayi da yawa. To yanzu kai tsaye za mu yi Control S, refresh kenan. To yanzu bari mu je mu ƙara refresh ɗinsa mu ga. Yawa, gashi ya ƙara yin tsayi. To daga nan duk da haka mu ƙara shi kuma 400, wannan sai mu mai da shi a 450. Yau ya yi kaɗan haka, bari mu mai da shi 400, na 400. So shi wannan tunda mun sa 400, sai mu ƙara mai 50, ya zama 450, wannan mai green ɗin kenan, don ya zama ya ɗan bambanta da su. Wannan kenan za mu ɗan ƙara mai tsayi saboda mun bashi a 400 400, wannan za su rufe. To in na refresh za ku ga inda zai zama. Yawa, kun ga inda suka zama, ga su sun zama 400, shi kuma ya zama 450. So yanzu ga inda homepage ɗin yake tafiya nan. A taƙaice gashi nan inda yake tafiya. To yanzu a cikin nan za mu zo mu design, nan ma za mu design. So ina da wasu logo guda biyu da zan zo in sa. Yanzu bari in koma cikin yi a code ɗin logo ɗin da za mu sa guda biyu. Zan koma cikin body ɗin nan, sai yanzu nan A shine left, B shine right. To yanzu bari in zo cikin nan tsakanin wannan div ɗin da closing ɗinsa a nan, sai mu buɗe image tag im, sorry, zan buɗe im tag, nan ma zan sa image tag. So yanzu kai tsaye bari in je gurin folder ɗita da na yi saving ɗin wasu program, sai in ɗauko wasu abubuwa a ciki. Za ku ga ina da image da yawa na sassa ciki, saboda ina so idan zan yi misali da su kawai sai in ɗauko, ba sai na je wani waje na samo wasu ba. So yanzu a cikin nan zan duba wasu image da zan ɗauka in yi misali da su a can. Yanzu bari mu ga, zan ɗauki wasu a cikin nan. Ok, so bari in je wata folder ɗin. Bari ga wannan folder ɗin. Ina son ɗauki wasu abubuwa ne a ciki da zan sa. Yawwa, kai tsaye yanzu bari in yi amfani da wannan. Bari in yi amfani da wannan ɗaya a ciki. Bari in rename, Control C, na kwafe shi. Bari mu ga me abin ɗin shi. JPG ne. So bari in je kai tsaye sai in kawo shi a wurin wannan left ɗin.
Pasting ɗin shi, sai sa .jpg. So yanzu ɗayan ma bari in je in ɗauko shi. Shi ma bari in samu wani kalan a nan, ko wannan colour ɗin, ko wane colour ne zan samu a ciki in ɗauka guda ɗaya. Bari in ɗauki wannan colour ɗin. Tracer, bari in ɗauki wannan colour ɗin, in yi rename ɗin shi, zan yi Control C. Shi ma PNG ne shi. To sai in kawo shi nan, Control V, sai in sa .png. To Control S. To bari mu je mu refresh mu ga ya page mu zai koma. Ga shi nan mun sa su. Ok, location ɗin bai fita ba. Ok, saboda ba guri ɗaya suke da website ɗin ba, shi yasa. So bari in copy sun kai su gurin website ɗin. Yanzu in na kai su gurin da website ɗin yake, kai tsaye za su zama sun yi da wannan ne da wancan. Bari in copy wannan, bari in kai shi folder ɗin da website ɗin yake a ciki. Wannan ma bari in kwafo shi, sai in kai shi folder ɗin da website ɗin yake a ciki. So yanzu idan na refresh za su fito. Yanzu ga shi ma na kawo shi folder ɗin da website ɗin yake a ciki. Refresh, kun gani har sun fito. Wannan ya fito, amma wannan bai fito ba saboda ba a cikin folder ɗin yake ba. Bari mu ga shi na wannan, Control C, folder, Control V, refresh. Shi ma gashi ya fito. To bari a rage su in gyara su, mu ga yadda su koma. Div class equals ab. So a nan bari in ba su height da width. Bari in ce width ɗinsu equals to, bari in ce width ɗinsu equals to 100%, 100%. Height ɗinsu kuma, height equals to, bari in ce 30 pixel. Control S. So wannan ma bari in kwafe shi ma in sa mishi kai tsaye. Control C, Control V, Control S. So bari mu refresh mu ga yadda page zai koma. Kun ga yadda suka koma pejin. Excuse me. So yanzu muna so mu ɗan ba da space a nan, ya ɗan ba mu gap a nan saboda ya ɗan haɗe. So sai mu koma can cikin program ɗinmu a nan gurin, tsakanin wannan div ɗin da wannan main ɗin. Kun ga amfanin abubuwan da na dinga yi a wancan farkon program ɗin namu, sai mu sa HR, ma'ana horizontal line kenan. So Control S. So ƴan ƙananan abubuwan nan dama suna da matuƙar muhimmanci a wurin yin program ɗin. Kun gani yanzu gashi ya ɗan raba mana gurin, ya ɗan raba mana tsakanin nan da nan. Gashi ya ba mu gaba da ya haɗe, ya yi wani irin baƙi. To amma mu ba ma so ya ba mu gap kamar haka, ɗan kaɗan muke so ya ba mu, iya ɗan nan horizontal line ƙwaya ɗaya. To sai mu koma cikin program ɗin, sai mu ce wannan horizontal line ɗin sai mu sa shi a cikin a nan wajen program, sai in ce HR, sai in buɗe wannan, sai in ce margin 0, sai in ce padding shi ma 0. So yanzu kai tsaye idan na yi Control S, in na refresh, kun gani gashi ya ɓace, ya bar mana ɗan siriri line gashi nan a nan tsakiya. To shine dama abin da muke so kenan, ya raba mana tsakanin wannan baƙin dai da wannan. So yanzu nan gaba nan za mu zo mu sa logo na kamfanin mu a nan. Idan muka sa logo na kamfani a nan, sannan nan za mu zo mu sa wani abun a nan na bayani akan abin da ya shafi abubuwan da kamfanin yake yi. So kaga yanzu idan a abin nan ne zai koma haka, idan a tablet ne, a ƙaramin device ne zai koma kamar haka.